Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Ƙoshin Lafiya Babban Arziki. Idan mai kallo yana biye da mu a shirin da ya gabata, mun yi bayani akan abin da ya shafi wato sanyi na mata ko infection kenan. Yau kuma ko a wannan shiri, insha Allahu za mu ɗan yi taƙaitaccen bayani akan abin da ya shafi wato shi sanyi ɗin da kuma kuzari na shi kuma namiji. To, na farko, matsaloli na sanyi na namiji shi ma ana kiransa infection, amma akasari akan same shi ne sakamakon me? Sakamakon bacteria ko fungal a cikin kwaroron urethra na fitsarin namiji. Duk da ba shi ne muhallin shahid ɗin ba, abin da za mu yi magana a kai irin waɗanda sukan sami matsala ta infection a lokacin da shekarunsu ya yi yawa, ya kai kamar 45 zuwa sama, sakamakon wata cuta da likitoci sukan ma laƙabi da prostatitis. A halitta, Allah ya halitta namiji da wata tsoka da ake ce ma prostate gland a jikin wuyan wato mafitsararsa, wanda sakamakon shekaru idan suka cimma mutum yakan samu swelling ko kumburi a wannan tsokar da ake ce ma prostate gland, wanda yakan hana a sami kwaranyar fitsari yanda ya kamata. To wannan shine abin da ake nufi da prostate enlargement. To matsaloli da yawa suna samuwa idan mutum ya kasa samun sukuni da wannan tsokar tasa ta prostate gland. Na farko, yakan sa mutum ya yawaita jin fitsari, shine urine urgency kenan. Na biyu kuma, yakan sa mutum ya dinga yawan yin fitsarin frequently. Duk da shi wannan frequency na fitsari ko kuma yawaitar yin fitsarin akai-akai yana da alaƙa da wasu cututtukan. Kamar misali, idan mutum yana da ciwon sukari yakan yawaita fitsari. Idan mutum yana da wani ciwo ko cuta da ake ce ma anxiety, shi ma yakan yawaita fitsari. To amma idan babu waɗannan cututtukan da na faɗa, to lallai idan mutum ya yi shekara 45 zuwa sama yana samun yawaitar fitsari, to lallai wannan yana da alaƙa da ita wannan tsoka ta prostate. To banda wannan kuma, a cikin ƙarin abin da wannan matsala ta kumburin prostate ko matsalar tsokar prostate takan samu namiji shine me? Shine kasa samun kuzari na abin da ya shafi mu'amala ta aure. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da suke faruwa a me? A sakamakon wannan tsoka ta prostate idan ta kumbura. To mafi yawanci abin da ya fi kyau a gurin maza shine me? Shine kulawa da lafiyar wannan tsoka ta prostate. Duk da mafi yawanci bincike ya nuna matsalar da takan samu a wannan tsoka ta prostate takan zama na ba mai barazana ba. Misali, akan samu matsala kala biyu: akwai matsalar da takan zama kansa, akwai kuma matsalar da take zama ba ta zama kansa. To mu ƙaddara wadda ba ta zama kansa ɗin ma, ita ma ba abun a same ta ba ne, ya kamata a guje ta. To shi ne ya fi kyau lallai namiji, musamman wanda shekarunsa suka wuce 45, lallai ya kula da me? Da lafiyar wannan tsoka ta prostate, da me? Da amfani da irin waɗannan supplement ko kuma waɗannan a Chinese traditional medicine da a kamfanin GHT ya samar sabida wannan matsalar. To wannan kenan a taƙaice. To mu ɗauka cewa kamar yadda na faɗa a baya cewa ɗaya daga cikin matsalolin na me? Na wannan kumburin tsoka ta prostate yakan rage wa mutum kuzari na mu'amala ta yau da gobe. To shi ma bari mu ɗan yi ƙaramin bayani akan abin da ya shafi mu'amalar aure. Duk da mafi yawancin maza sukan sami damuwa idan sun kasance ba su da kuzari na abin da ya shafi mu'amala. To lallai abin da ya fita na binciken masana, ba ko da yaushe ya kamata namiji ya zamana yana da kuzari ba. Amma idan ya kasance yawan rashin kuzarin ya yawaita, to a nan matsalar take. Matsalar rashin kuzari ta namiji shine abin da ake ce ma erectile dysfunction da Turanci ko kuma a likitance. Akwai cututtuka da dama da sukan baibaye jikin namiji wanda sukan hana shi kuzari. Na ɓangare guda akwai physiological problems, wato matsalolin da suke da alaƙa da jasadi ko kuma jikin mutum. Akwai kuma psychological problems, su ne matsalolin da suke da alaƙa da tunani ko ƙwaƙwalwar mutum ko kuma wani abu makamancin haka. Bari mu ɗebi kaɗan daga cikin waɗannan ɓangarori mu ɗan yi bayani a kansu. Physiological problem ko kuma matsaloli da suka shafi jiki. Akwai rashin lafiya da yawa da sukan hana namiji kuzari, misali kamar ciwon siga, diabetes kenan, kamar hawan jini, kamar ciwon ƙoda, ciwon hanta, ƙiba da ciwon karkaɗa wanda ake ce ma Parkinson diseases. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin rashin lafiyan da sukan samu jasadin mutum ko jikin mutum kuma sukan hana shi kuzari a abin da ya shafi mu'amala ta aure. Saboda haka duk lokacin da ya zamana ba wannan matsalar a tare da mutum, to lallai idan yana da rauni a abin da ya shafi mu'amalarsa, to lallai akwai abin magana. Sai kuma psychological problem, su ne matsalolin da suke da alaƙa da tunaninka ko ƙwaƙwalwarka, misali kamar anxiety. Anxiety shine wasu lokuta da ɗan adam yake da buƙatu, yake so ya cimma buƙata ɗaya, biyu ko sama da haka a lokaci ɗaya, a kuma lokacin da abin da yake hannunsa na sarrafa buƙatun ba zai iya ba shi dama ya sarrafa wannan buƙatun ba, wanda kan iya jawo damuwa, shine abin da ake ce ma depression. Ko kuma ya zamana akwai mummunar alaƙa ko alaƙa ta zargi ko kuma wata aba makamancin haka tsakanin ma'aurata. Misali idan mutum ya sami kamar mata mai faɗa ko mai masifa da ire-irensu, wannan yana iya taɓa masa tunaninsa har ya rangwanta masa ko ya raunana masa abin da ya shafi wato kuzarinsa a wajen mu'amala. To banda waɗannan, lallai ya kamata a ce namiji yana samun kuzari daga lokaci zuwa lokaci a lokacin mu'amala.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
To, kamar yadda na faɗa a baya, wato wannan matsala ta rashin kuzari matsala ce da da yawa maza mukan ɗauke ta a matsayin kashi ko naƙasu ko kuma wani abu na abun kunya, wanda hakan yakan hana mu iya tuntuɓar wato masana ko likitoci akan wannan matsala ɗin. Da yawa mukan tafi kai tsaye kamar chemist ko gurin saida magani domin me mu karɓi irin waɗannan magungunan da suke wato motsa wa mutum ko suke ƙara mutum kuzari na wajen abin da ya shafi mu'amala don biyan buƙatanmu, ba tare kuma da sanin irin cutarwar da waɗannan magunguna suke mana ba, musamman magunguna wanda suka shafi conventional medicine ko kuma magunguna irin na Bature. Wannan dalili shine dalilin da yasa irin waɗannan kamfanonuwa kamar su GHT suka zo suka samar da waɗannan magungunan ta me? Ta supplement, wato ta nau'in kamar abincin da mukan ci na nau'in ganyayyaki ko itatuwa ko tsirrai, wanda yakan sa a samu hanuwa ko kuma rashin cutar da jiki ko rashin bawa jiki side effect. To wannan shine dalili. Sannan abu na gaba, wasu lokutan akan samu matsala ta ciwon sanyi ko infection ya kai ya samar wa namiji wato kamar naƙasu a abin da ya shafi kamar ruwan haihuwarsa, wato sperm ɗinsa kenan, wanda yakan rage wa wato wasu sperm ɗin ko quality ko kuma wani abu makamancin haka. To idan akwai irin wannan matsalar, ba wadda ake zargi ba, wadda ta tabbata, misali ko da a gaɓa ta asibiti ne, domin in mutum ya yi aure ya kai shekara 1, wata 12 kenan, ba tare da ya ba wa matarsa ciki ba, to lallai ana iya zarginsa ko ana iya zargin su da abin da ake ce ma primary infertility. To tunda muna magana ne akan namiji, to lallai iya namijin za mu tsaya, tunda a wato abin da ya gabata ko program ɗin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi mata. To misali idan matsalar rashin quality ko matsala a jikin ruwan haihuwar namiji ta tabbata a asibiti ta hanya ta abin da ake kira SFA, serum fertile analysis kenan, ya tabbatar cewa akwai naƙasu misali na halitta ko motsi ko rai ko tafiya na wannan ƙwayoyin maniyyin na namiji, to lallai wannan matsalar ta tabbata a kansa. To shi ma idan yana ɗaya daga cikin waɗannan, to lallai wannan magana da waɗannan product da wannan kamfani na GHT ya samar, to lallai ya shafe shi. Akwai magunguna guda biyu da wannan kamfani ya samar da su, ko kuma guda uku har abin da ya shafi ciwon sanyi, wanda wannan kamfani na GHT ya samar da su suke kulawa da wannan matsalolin. Insha Allahu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya idan lokaci ya ba mu dama mu yi bayani taƙaitacce a kansu. Akwai Prostate Beta. Wannan Prostate Beta shine magani da wannan kamfani na GHT ya samar da shi sabida kulawa da na farko abin da ya shafi ciwon sanyi na namiji, wato infection kenan, urethral infection ko UTI, urinary tract infection na namiji, ko kuma ciwon prostatitis, ko kuma shi prostate enlargement ɗin, wato kumburin tsokar prostate, wanda na ce ina ba wa maza shawara, musamman wanda suka kai shekara 45 zuwa sama, su fara kulawa da me da lafiyar wannan tsoka ta prostate tun kafin girma ya zo ko kuma matsala ta zo mana wadda ta dangance shi. Sai kuma abin da ya shafi wato shi kuzarin na namiji. Akwai wani magani da wannan kamfani na GHT ya samar wanda ake ce ma Redo. Wa'yancan conventional drugs ko magunguna irin na bature, mun riga mun sani suna da abin da ake ce ma side effect. Lokacin da kake amfani da magani yana baka biyan buƙata, amma ta gefe yana kuma baka cuta ko kuma yana cutar da jikinka baka sani ba, wanda in tafiya ta tafiya akan zo gaɓar da likitoci ma sukan iya hana ka mu'amala da wa'yancan magungunan saboda mai gudun kada jiki ya sami cutuwa. To wannan kamfani da GHT ya samar da wani magani da ake ce ma Redo. Shi wannan Redo shine maganin da makwafinsa a ɓangaren conventional medicine su ne kamar irin su Viagra ko kuma maganin da yake da ƙunshe da sinadarin sildenafil, wanda aikin da yake yi shine yakan ware jijiyoyin al'aura wanda bature ke ce ma corpus cavernosum. Waɗannan jijiyoyi yana buɗe su ya warware su a sami blood flow ko a sami shigowar jini cikakke wanda zuciya za ta bugo shi kuma ya baka kuzarin ba tare da baka abin da ake ce ma matsala ko side effect ba. Sannan wanda suke mu'amala wadda take da lokaci ko 'yan mintuna kaɗan suke samun abin da ake ce ma premature ejaculation, to lallai su ma wannan magani na Redo yana ɗan tsawaita lokutan da namiji yakan ɗauka wajen yin mu'amala da iyalinsa. To wannan kenan. Sai magani na gaba, shi kuma ana ce masa Vigomax. Shi kuma Vigomax na yi bayani a baya akan waɗanda suke da me da wannan matsala ta infertility, mazan da suke kasa bawa mata ciki, wanda na ce ya kamata a ce gaɓa kamar ta asibiti ko laboratory an yi gwaji an tabbatar da hakan cewa shi ruwan haihuwar nasu bayi da quality. To shi wannan Vigomax ɗin yana ƙunshe da sinadarai manya Wanda a tsawon lokaci, kamar yadda muka yi magana a wancan program ɗin da ya gabata, cewa shi wannan magunguna na China an samar da shi kamar shekara 3000 da suka wuce. Saboda haka waɗannan sinadarai na cikin Vigomax an tabbatar da su, kamar akwai irin su ginseng a ciki, akwai irin su maca, fresh maca, shi ma sinadari ne da yake cikin wannan Vigomax. Shi kuma abin da yake yana boosting, wato yana haɓaka quality na shi ruwan haihuwar na namiji kenan. Idan akwai kamar ƙwayoyin bacteria a jikin urethra ɗinsa kuma, yana kakkashe wa'annan ƙwayoyin haihuwar, idan ƙwayoyin cutar. Idan kuma misali akwai wasu parameter da akan kalla, misali kamar viscosity, kamar irin kaurin shi ruwan haihuwar, akwai abin da ake ce ma mobility, wato irin tafiyar da ruwan haihuwar yake yi, shi ma idan ya samu jikkata. Akwai morphology, shi kansa ƙwayoyin wato maniyyin yana da halittarsa, to wani lokacin akan samu jirkicewar halittar ya zamana ba daidai ba. Akwai kuma mobility, shine wato tafiyar shi maniyyin a lokacin da aka sa shi, yana iya tafiya forward, ya tafi gaba, idan akwai matsala kuma sai ya backward, sai ya yi baya ko wani gefen wannan, wanda yakan zama naƙasu, akan samu wato rashin tabbas zai je ya haɗu da ƙwan mace har a samu abin da ake ce ma fertilization. To duka waɗannan matsaloli da waccan parameter ta bayar ta gaba ta gwaje-gwajen laboratory, to lallai insha Allah in aka ɗora mutum akan wannan magani na Vigomax, zai sami wato haɓaka ta shi wannan wato maniyyin ko kuma ruwan haihuwar namiji, insha Allahu ya iya kaiwa gaci.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
To masu kallo, iya abin da za mu iya kawowa kenan akan abin da ya shafi wato matsala ta sanyi na namiji da kuma abin da ya shafi rauni na mu'amala a wannan lokaci. Mu haɗu a sati na gaba.